Wayyo Allah! Na furta da wata irin kasalalliyar murya. Finciko ne yayi kamar kayan wanki ya cillo ni bakin ƙofa ba tare da la'akari da yanayina na ɗanyantakar jego ba. Wani raɗaɗi ne ya kewaye ƙwanyata, na dafe ƙuguna ina tauna gefen bakina. Abanka da gidan gandu tuni suka kewaye ni ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. Rantsuwa Kamali yake kan sai na bar masa gidansa. Hakan ya yi matuƙar gigita tunanina har na manta da azabar da nake ciki. Rantsuwa Kamali yake kan sai na bar masa gidansa. Hakan ya yi matuƙar gigita tunanina har na manta da azabar da nake ciki. Tabbas ina cikin tsaka mai wuya. Zurub Lantana ta ara ta yafa tana ƙara ziga shi. Idan ita ce ƙwalan ta ƙoƙi mai ganin mai dutse sai ta bar min gidana Lantana. Wani ɗaci ne ya ziyarci maƙoshina. Tun asali dama Lantana ba sa ƙaunata saboda na zame musu kabewar kan kabari. Hawaye ne suka zubo mini kamar da bakin ƙwarya. Sai dai hakan bai saka Kamalu ya risina ba, sai diri yake kamar mahaukacin kare. Ina ji ina gani ya watso mini duk wani abu da na mallaka tare da tabbatar mini saki ƙwarara guda uku. Wannan shine tagomashin da na karɓa a washe garin ranar da na haihu kan abin da bani da laifi a kansa ko kaɗan. Roƙonsa nake kada ya kore ni, ban san inda zan nufa ba, amma sai ya furta mini, duniya fa da faɗi, ki tafi duk inda ya yi miki mai ramu, amma ke da gidana har abada. Miƙewa nai da ƙyar, wata irin hajijiya ce take ɗiba ta. Ga jini na bin ƙafafuna yayin da marata take wani irin ƙullewa. Taga-taga nai zan faɗi na dafa bango. Hakan ya yi sanadin da hannuna da ke bangon ya yi ƙara. Ina da tabbacin idan ban samu karaya ba, to ƙashin wurin ya tsage. Da jan ƙafa na fito, ban nufi gidanmu ba domin tun bayan bikina da sati ɗaya aka yi wa mahaifana a turi aka kore su daga garin, ban san inda suka nufa ba. Tsayin shekaruna a gidan Kamalu da tunani da baƙin cikin rasa su su nake yi. Ina cikin tafiya jini ya ɓalle mini, tun ina gane hanya har na so maganin biyu-biyu. Gab da zan tsallaka titi wata mota ta kwashe ni. Tun ina ganin biyu-biyu har na so maganin duhu-duhu. Daga nan ɗif wuta ta ɗauke min. Tun bayan da muka mallaki hankalinmu wajen tantance fari da baƙi, muke rayuwa da tashin hankalin rayuwa, ba ko don komai ba, sai don saboda kazar wahalar da ba mu da alhakin yanka ta amma muke figarta a dalilin mahaifinmu. Mahaifinmu ya kasance duk abin da ya furta sai ya faru, wanda wasu suka yi wa hakan shaida da kambun baka. Akwai ranar da ana gini a makwabtanmu, maginin yana can sama, suna wasa da dariya da mahaifina. Sai mahaifina ya furta, "Lado baya tsoron ya faɗo daga sama?" Kafin ya ƙarasa sai gashi a ƙasa, kansa ya bugi bulo har ƙwaƙwalwarsa ta fito waje. Nan da nan jama'a suka taru ana mayar da yadda aka yi. Tsiran kwana 2 kacal wani makwabcinmu ya siya akuya, ya tanka ta, washe gari ita ma sai mushenta. Daga wannan lokaci aka so ja baya da yaran gidanmu. Idan muka je siyan abu ba a sayar mana, ba mu da ikon zama cikin yara mai wasa. A sanadin haka aka fasa auren yayyena guda biyu. Tasowa ta na taso da farin jini, amma ya tashi a banza domin duk wanda ya zo gidanmu baya sake dawowa. Mahaifina ya shiga damuwa ƙwarai da gaske, ta kai ta kawo ko masallaci baya zuwa saboda da an gan shi darewa ake yi. Alkawarin Allah baya tashi, a wannan yanayin sai da na aure har sau biyu, to amma kuma dukkansu suna mutuwa sakamakon wajen haihuwa ina samun wabi. Ƙiri-ƙiri aka ƙeƙashe ƙasa aka ce ni da dangina ne muke cinye yaran. Sai da na shafe shekara 4 ina zawarci Allah ya jeho min Kamalu cikin duniya ta. Babu irin gwagwarmayar da ba mu fuskanta ba domin shi mutum ne mai kafiya har wasu suna yi mishi lakabi da naci dambun kuturu. Mahaifiyarsa ta sha zuwa gida ta ci mutuncina da iyayena, amma ya nace sai ya aure ni. Mahaifina ya yi ƙoƙarin nuna min illar hakan amma na dage. Cikin ikon Allah aka yi bikinmu lafiya. Shekara ta ɗaya na samu juna biyu. Gidan su Kamalu wani irin bauɗaɗɗen gida ne da ake yin rayuwar gargajiya. Duk tsananin ciwon da mace take yi ba za a kai ta asibiti ba, don haka ban taɓa zuwa awon ciki ba. Haka na haifi yara na biyu duk maza amma bakwai ne, ƙarshe suka rasu. Na sha wahala tare da zub da jini kamar ba zan rayu ba. Tsiran wata 5 na yi ɓari, Kamalu ya nuna rashin jin daɗinsa sosai, musamman yadda aka soma ƙananan maganganu amma ya toshe kunnuwansa. Wannan haihuwar tawa ita ce ta huɗu kuma Kamalu ya ƙwallafa rai matuƙa a kanta.
Babu yadda ban yi ba a wannan karan ya bar ni na je asibiti, amma ya hana ni. Wata safiyar Laraba na saci jiki na je asibitin da gwamna ya gina mana. Bayan gwaje-gwaje aka tabbatar mini da cewa dole na zo da mijina a gwada shi domin tabbatar da nau'in jininsa. Domin gwajinsu ya nuna musu ƙarfin jini na na da ƙimar da zai iya kashe yaro kafin haihuwarsa. Idan kuma har na haife shi, to ba zan shayar da shi ba. Idan har suka tabbatar da yanayin jinin Kamalu, za su ɗora mu akan wasu shawarwari har sai na haihu. Ko da na je masa da bayanin, sai ya baɗa a idanunsa ƙwallon Audu, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Akan wani dalili zan karya musu al'adar gidansu? Duk tsananin ciwo sai dai a yi maganin gida, saboda kakansu shine sarkin wanzaman garin. A ƙarshe dai ya mini barazana da idan har na sake zuwa asibiti a bakin aurena. A haka na haƙura, ina ji ina gani har na haihu. Bayan baƙar wuyar da na sha, jini ya ɓalle mini, shi ma kuma yaron ya koma. Nan fa tsegumi da ƙananan maganganu suka soma tashi, har ta kai zaman tsakar gida ya gagare ni. Idanuwana na buɗe da sauri na rufe su saboda wani haske da ya min daren mikiya. Cikin tsantseni na sake buɗe su. Ɗakin da nake ciki nake bi da kallo. Komi na ɗakin fari ne, tun daga kan inda nake kwance har zuwa hasken fitila da kuma bangon ɗakin. Haka lahirar take da kyan gani? Na samu kaina da faɗa a ƙasan zuciyata. A lokacin kuma da wasu mutane biyu suka shigo ɗakin, su ma da fararen kaya da wata igiya a jikinsu. A zuciyata sai na furta, waɗannan su ne masu tambayar kabari? Ya jikin naki? Muryar ɗaya daga cikinsu ta doki kunnuwana. Haka ake fara tambayar kabari dama? Na samu bakina da faɗa. Nan asibiti ne ba lahira ba. Mutumin ya faɗa yana murmushi. Kaina na dafi, ina jin babu daɗi a ƙasar raina da har yanzu nake a raye. Tuni na shiga ƙalubalantar kaina da har a lokacin nake a raye. A bakin likitan dai na ji cewar wani ne ya tsince ni ya shi a titi ya kawo ni. Na tabbatar da ya san ko ni wace ce, da shi ma ba zai kawo ni ba. Sati na biya a asibiti, zuwa lokacin na gama warwarewa, sai dai wanda ya kawo ni bai sake dawowa ba. Ranar da za a bani sallama, da tunanin inda zan nufa na yini. Likitan da yake kula da ni na yi karambanin yi wa tambaya kan shin da gaske ne abin da likitocin garinmu suka sanar da ni? A nan yake sanar da ni cewa akwai mata masu irin larura ta, wasu kuma halitta ce ta Ubangiji. Kafin su tara yara suna fama da wabi a farkon haihuwarsu, daga nan sai kuma Ubangiji ya ba su tsayayye. Mahaifiyarsa ma sai da ta haifi yara takwas suna rasuwa, a kansa ne ta samu tsayayye, kuma daga shi bata ƙara ba. Wasu matan kuma idan suna da nau'in jini positive, to ana buƙatar da sun haihu kafin cikar awoyi 70 a yi musu wata allura da ake kira RhoGAM. Hakan zai taimaka matuƙa da kuma yaran da za su shayar. Ba zan ce na fahimci bayaninsa ba saboda ilimi ne da bani da shi, sai dai ya tabbatar mani da cewa mahaifina ba maye ba ne, sam babu maita a duniya sai dai kambun baka. Take jikina ya yi sanyi, na soma tunanin shin ta yaya zan nemo mahaifana. Na gamsu da bayaninsa, sai dai har gobe ina kwana ina tashi da tunanin yaushe ne wannan karatun zai shiga kunnuwan 'yan ƙauyenmu har ma su gamsu. Shin ko kuma ina da muryar da zan yi kira na wayar da su game da jahilci da duhun kan da ya mamaye rayuwarmu? Shin da gaske ne za su amince cewa babu maita sai kambun baka?